فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمين.
ظالمون.
ظالمون. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا، فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. تلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، ونعوذ بالله من البدع والضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu aron rayuwa har zuwa wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 9 ga watan Ramadan, hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shekara 1447. Wannan wata na Ramadan shine watan tara kenan na musulunci kenan, yau wata yana tara kenan. Miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wasalam ɗan Maryam shekara 2026 kenan, yau yana 25 ko 26 ne, 26 ga watan biyu kenan, watan Fabrairu kenan. Muna ci gaba da ainihin karatu Alkur'ani mai girma a cikin wannan tafsiri mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu da faɗin daidai kuma da amfanarwa ta wannan karatu. Allah ka amfanar da mu ga abin da ka sanar da mu. Insha Allah, a jiya mun kwana aya ta 100, ina ganin da 30 ne ko? Aya ta 200, afuwa. Aya ta 229. Yau za mu tashi aya ta 230 daidai kenan.
Ya ta 228.
Da 28 ne ko? Can ga naka. A to, masha Allah. Za mu tashi aya ta 228 kenan. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "At-talaqu marratan, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan." Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa at-talaq, saki, marratan, biyu ne, kashi biyu ne. At-talaqu marratan, saki saki biyu ne. Fa imsakun bi ma'ruf, ko ka riƙe da kyaukyawa, aw tasrihun bi ihsan, ko ka saki da kyaukyawa. Menene riƙewar kyaukyawa? Shine gyara halayenka. Mace ta zauna tare da kai bayan an yi wannan sakin, to za ka iya ka riƙe matarka saki na biyu kenan, tunda saki uku ba su zartu ba kenan, kana iya mayar da matarka ka zauna da ita, kuma ka zauna da ita da kyaukyawa, don saboda shi hali na laifi, kowa daga cikin mai laifi ne.
Mu da kawunan muna ma Allah laifi, yana yafe muna. To lokacin duka laifi ya shiga tsakanin kai da iyalinka, kai ma ka zama mai yafewa. Aw tasrihin bi ihsan, ko ka saki da kyaukyawa. At-tasrih bi ihsan shine ka saki mace ba tare da ainihin kaskantarsuwa ba da zambo. Akwai wani idan ya tashi sakin matar shi, da saboda ka a ce wata musu laifin kuma sai ya ƙaƙaro duk wani laifin da zai yi mata sannan ya sake ta. To shi kuma daman a ƙa'ida ta Larabawa, su yanzu idan ka zo neman auren 'ya'yansu aka baka aure, to sai su ce maka ka riƙe da kyaukyawa ko ka saki da kyaukyawa. Imsakun bil ma'ruf aw tasrihin bi ihsan, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa su na baka diya, in ma ka riƙe ta da kyau da kyautatawa, in ma ka sake ta me da kyau da kyautatawa. Saki da kyautatawa shine ba dole sai ka yi mata ba, sai dole sai ma ka faɗi halayya ba. Ina ganin an ba mu labarin wani bawan Allah ya zauna ya yi rashin lafiya, bai saduwa da iyalin shi, matar shi kuma tana munana mishi habba iyaka, har ta je kamar irin abin da ake cewa ma kiyo ne ko abin da ya kamar haka. Ta ɗauki juna biyu tana gidan shi, wata 1, wata 2, wata 3, wata 4, wata 5, sai da ta yi wata 9 cif. Lokacin da ta haihu, sa'an yi wa yaro suna, sa'an ya ce ma iyayen kawai ta je gidansu ba tare da wani dogon bayani ba, ce ga yadda aka yi, yadda aka yi, amma wannan a rufe asiri daga shi sai ita. Wannan cikin jihar Matawa ta faru nan, kuma wajejen masu Amir ne, wannan rahin ne nasu ba. Ya ce kawai ta je kawai, amma kawai a rufe wannan magana daga shi kawai sai su iyayen kawai, kan wani ji wannan magana. Kaga wannan shine at-tasrih bi ihsan, kuma ya kyauta mata sannan ya sake ta. Da Allah akwai gidan mijin da za ta je ta zauna ba ta tuna da wannan bawan Allah ba? Irin rufin asiri wanda ya mata na ƙarshe na. Kenan kaga me za ka yi saki, ba sai ka yi saki da zambo da alaihin da ta yi da wanda ta yi ba. Ai ka bari, in dai aikin ta ne, dama ita ya mace duk lokacin da ta cuta maka, in duk ita ta cuta ma, kan rabu da ita, to ita ma sai ta haɗu da irin nata. In dai halayyar ta ne, ka bar ta kawai. Ita za ta je can gaba ta nuna kuma abin ya zama to mishi. Da Allah ba azzalumin kowa ba ne. Duk yanda ka yi haka za a yi maka. Ko tun ba babu akan wannan. In kuma kai ne kake cuta mata, to ka tabbatar da lokacin da ka kuskura ka rabu da ita, to wadda za ka kawo sai ta zai maka alaƙaƙai. Akwai ma da tage darussa daban-daban wanda suka sha kasancewa gaba gare mu. Akwai wani shi ya zo matar shi ma yake ce mata, "Dan Allah ki gyara sallarki." Dan haka na yake sallah, ta ce ita wallahi ma sallar mata ma fasa daga ba ta yi. Sallar ma ba ta yi. Ta ce duka mata fasa. Kenan kaga waɗannan shi abubuwa ne wanda suke alƙawarin Allah baya tashi. Dan haka dai idan za ka saki, idan za ka riƙe mata, ka riƙe da kyakkyawa. Idan kuma za ka saki, ka saki da kyakkyawa. Wala yahillu lakum, bai halitta gare ku, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna, ku karɓi abin da kuka ba su, shay'an, wani abu, illa an yakhafa Allah yuqima hududallah, sai in kun ji tsoron ba za su kiyaye haƙƙin Allah ba, iyakokin Allah ba. Fa in khiftum alla yuqima hududallah, idan kuka ji tsoron ba su kiyaye haƙƙoƙin Allah ba, to fala junaha alaihima, babu laifi a gare ku, fi maftadat bihi, ga abin da ita mace ta fanshi kanta da shi. Kenan ka zauna da ya mace kuma ka san ta ya mace, to idan wani abu ya faru na saki tsakaninka kai da ita, ka nuna ɗiyauci, ka nuna kai namiji ne. Idan ainihin menene ta cuta ma, ta yi abin da ka har ta fito ta ce, "To wane, ga dukiyar ka, zan baka abin ka." Ka nuna kai namiji ne, kawai ka ce kawai je ki gaba kawai da su. Kawai ka ce mata kawai ki je kawai gaba ki gaba da su. Idan kuma ka ga dama ita ce take cuta maka ba kai ne ba, kuma baka da wani hali wanda ke cikakke da sauransu, tunda ko da ma ka bar ko da baka da hali, Allah yana iya maka yin gurbin wannan. To shine Allah yake cewa Babu laifi a gare ku idan ku karɓi fansar da ta baku, ta nuna ita ba ta so, ba ta so. Dan lokacin manzo sallama da mata faru, ta nuna ita ce ba ta san mijin, ya ce akwai abin da ya baki wurin shi, ta ce tana da, ya ce to ki mayar masa. In dai karatu ya tsawo, insha Allah za mu ga wannan bayanin. Kawai ya ce mata kawai bismillah, ki bashi abin shi kawai ki je ki gaba. Dan haka babu laifi gare ku idan ku karɓi fansar da mata suka yi daga ainihin menene sun ce ba sa son kenan. Tilka hududullahi, waɗannan dokokin Allah ne, fala ta'taduha, kar ku ƙetare wannan iyakokin. Wa man yata'adda hududallahi, duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah, fa ulaika humuz zalimun, wannan su ne ake cewa azzalumai. Duk wanda zai ƙetare iyakar Allah, wannan shine ake kira azzalimi. Fa in tallaqaha, idan ka saki matarka saki ɗaya, saki biyu, saki uku, to fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. To ba ta halitta gare ka sai ta auri wani miji can na daban. Saki ɗaya ake yi, shine sakin sunna. Idan za ka saki mace, to ka sake ta kuma saki na sunna, sai lokacin da ta gama idda, ta yi ta afuwan, ta yi jini ɗaya tare da kai, ta yi gama jinin al'ada, wane da ka take ta, to ba za ka take ta wannan lokacin ba, shi kenan sai ka sake ta. Ka sake ta kenan, tana cikin idda ta kenan. Kenan kaga lissafin ka zai tafi tiryan tiryan, kenan za ta yi kenan jini uku kenan. In saki ɗaya ne, kamar yadda jiya muka yi bayani, saki ɗaya ne kai mata, to ba ta hita da gidanka. Saki biyu ba ta hita da gidanka. Amma in kai mata saki uku, to wannan daman ba na dawowa ba ne, ba saki na dawowa ba ne. Wannan za ta iya ta kawai. Da saboda saki ne wanda da haɗari, lokacin da mutum ya yi mace saki ɗaya, biyu, uku, to shaiɗan yana iya ƙawata masa ya ce, ai kai babu mace irin wagga da sauransu. Don haka ai akwai waɗansu dama da ƙaryata kawunan su ce su yi, a ce su yi saki uku, su ce a'a, su ba su yi saki uku ba. Ƙarya ne. Mace ƙagin ta yi musu da sauran. Duk da dai shaida da za a ɗauka su maza. Kenan kaga in ta kai mata saki guda za ta zauna gidanka. Dan Allah ya ce kar ta fitar da cikin gidanka. Sai in ta zo da alfahasha wadda take mai girma. Shine ta zo da zina ko tana ainihin cuta mahaifanka, to wani dole kenan ta je gidansu can ta yi mahaifanta can. Dan haka Allah subhanahu wataala yake cewa fa in tallaqaha, in ka sake ta, fala tahillu lahu, ka mata kenan saki kenan ɗaya, ta dawo, biyu, ta dawo, har ta kai na uku. Dama saki guda shine sunna, saki uku bid'a ne. Na'am. Min ba'd hatta tankiha zawjan ghayra, har sai ta auri namiji na daban. Fa in tsallaqaha, in ka sake ta, fala junaha alaihima, babu laifi a gare ka an yi taraja'a akan ka dawo da ita. In dai saki biyu nawa ko saki guda, babu laifi ka dawo ga in kana zaton in zanna an yuqima hudud, in ka tabbatar da za ta miƙe hanya, za ta kiyaye dokokin Allah, za ka yi maidonta. In dai saki guda ɗaya, saki biyu ne, saki uku shi ba magana dawowa. Kai saki ɗaya, ka maido ta biyu, ka maido ta, kai uku, to wannan ba magana dawowa. Amma in dai saki ɗaya ne kai mata, saki biyu ne, to wannan za ka dawo da ita. Wa tilka hududullah, Allah ya ce waɗannan dokokin Allah ne, iyakokin Allah ne, yubayyinuha liqaumin ya'lamun, yana bayyana su ga mutane wanda suka san ina abin da suke yi. At-talaqu marratan, saki saki biyu ne. Fa imsakun bi ma'ruf, ka riƙe da kyaukyawa, aw tasrihin bi ihsan, ko ka saki da kyaukyawa. Ai iza dallaqtaha wahidatan aw isnatayn, kamar yadda muka bayani, in kai saki guda ko saki biyu, to shine wannan ainihin menene za ka dawo ta. Amma in dai ya kai saki uku, to ba maganar dawowa, sai in ta auri wani miji can na daban. Na'am. Fa amma iza lam yakun laha uzrun wa sa'alat al-iftida'a minhu, faqad warada an Sawbana anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha dallakaha fi ghairi ba'sin, fi ghairi ma ba'sin, fa harama alaiha ra'ihatul janna. Kasan ko saki da ganin ana samu wani lokaci mata su suke neman saki, tunda wani yana iya saki yana zama, yana kasancewa ta ɓangarka daban-daban. Laifi ma wanda ma bai zamanto ya kai saki sai ya zama saki. Kaga dai son matarka kake yi, da kace mata kake kuskure ki tiya unguwa, kana son ta ne. Da inda ba ka son ta sai ka ce ita tahiya, dama ai ka gaji ko. Amma da yake kana son ta, kana son ta da sai ce kai kuskure ki ta yi.
Har shedan ya kawo ce in ke kusur ki tafi bakin aurenki. Malai ba mu da ce nan wasa karan kai wannan. Ya ce kake kuskure ki in ki ta bakin aurenki. Sai da ya zo bakin kasuwa sai tuna ya yi mata wannan magana ta su kuma kasan mata raman abokan shedan ne. Yana zakwa bakin ƙofar gida ga ta zata hitowa sai ya rungume ta sun kai cikin gida tura ta. Ya tura ta sun kai cikin gida ya ce ai bata baki da ita ba. Dama ita lokacin da ka ce mata in ta hita bakin aurenta, to ita za ta yi kokowa sai ta hita. To lokacin da ta zo shedan ba zai taɓa sanya ta ladama ba. Sai lokacin ta kai in gidan buki ne ko wani abin da ya kamata hakan ga, sai ce na yi ma kaina na mayya. Ita kanta za ta faɗi wannan. Ni na cutar da kaina da kaina, ita kanta za ta faɗi wannan. Ko a'a, wani ɗan ƙaramin lahi ya gifto sai ta ce maka in dai kai ka cika ɗa, ɗa ba ɗake ba, in dai uwar uba sun ka ka, to ka sake ni. Shin wa bai taɓa maganin wannan ba ko duk daga cikin ba wanda bai ga irin wannan ba, in dai ɗan Nijar yake. In ba a yi maka ba a yi ma ɗan uwanka. Sai ta buɗe baki da ce in dai ɗa kake ba ɗan kai ka sake ni. Kuma ta san ga uwarka ga ubanka cikin gida ma, ta san da su. Kuma ta san ba ɗan shige ta aure ba. Ta san kai ba ɗan shige, amma ta ce in dai ka aihu ga uwarka da ubanka, in dai kai ɗa kake ba ɗan ka sake ta. To wannan lokacin ka yi hankuri, shedan ne ya zugo ta, kai ma zai zuga ka. Dama shi ko abin da yake so kenan. Dama shi da abin duka baya so ya ga cewa ana zauna samun zaman lahiya, baya buƙata wannan. Kawai ka rabu da ita, kawai ka hita. Da ka fara cece kuce da ya mace, kawai ka yi ta kawar mata gida. Ka yi ta kawar mata gida. Kaga wannan abubuwan suna faruwa sau da yawa. Akwai wani ne ya saki matarsa, ta matsa mai lamba, ta matsa mai lamba, da ya sake ta, ita mata ƙeta. Sai da ya dawo cikin gida ya iske ta ce, to ke baki tafi ba, ke baki mai daka ba. Kenan ka ga shedan na zuga ko? Ke baki tafi ba, ke baki yar daka ba. Kenan me yake nufi da wannan? Ya huce. Kenan duk mace da ta kuskura ta tambayi mijinta saki ba tare da wata cutarwa ba ko rashin ci ko ainihin rashin biyan buƙata ba, da gangan da ya ce miji ya sake ta, ita nan kawai ta ci ta koshi, to ita da kamshin aljanna har abada, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mace ta kuskura ta tambayi saki da gangan da gayya dan dai kawai ta ci ta koshi, to ita da kamshin aljanna har abada. Me damuwa ki? Ba ki da wata damuwa? A'a, kawai ni kawai. Akwai duka wannan abubuwa suna faruwa wanda abstract wanda sun gaba gare mana. Kawai ta tashi an kata gidanta tana zama amarci, sai ta tashi ta yi gudu ta koma gidansu. Da ta zo gidansu shikenan sai kana uba ce mata mi lahiya kiyo tashi, ta ce a jin ni dai ana tashi ni ma ni yo wani laifi aka yi, ta ce komi babu komi, ta ce babu komi, ce ta ba matsala, zan gwada miki aka tashi. Ya tashi yi ma doki surdi, ya sauko ta gaba da wula ya shina ba ta kashi tana faɗa sai da ya kawo ta. Tun bisa wannan ranar kai ni har bisa na san tana gidanta, na san insha Allah sai ta mutu gidanta. Tun da zuba magana dan an kai ga jikoki da sauransu, ita wannan da sani. Kina kaga mata wata ma kawai yadda za ta gwada ta ga wata ta rabu da aure ne ta tafi ta yi zawarci, shi yasa sai abin kamar shawa ne sai ce ta ba za ta bar gidan miji. Yau in ka diba mutuwa aure ta riga ta zama ruwan dare. Har ya zama to cewa da ku maza ku ne waɗanda sun kuka cancanta ku yi hankuri, dan saboda Allah subhanahu wataala ya ce yake cewa daman ar-rijal qawwamun 'ala nisa'i, mazaje su ne masu tsayuwa akan mata. Dan saboda kai ne ka nemo sadaki, kai ne ka je ka nemo ta, rauni a gare ta, babu ya mace ta tauca ni ga na ba da kaina ba tare da waliyi ba, ba tare da sadaki ba ta gida aure, babu ta. Da wannan auren ma babu shi. Kenan kaga ashe kin ta da rauni, kai na za ka tsayuwa duk wani abin da zai tasowa ka bi ta hanya ta maslaha wadda za ta kama gyara a tsakanin ka da ita. Amma idan ka ce za ka bi ta mace a halin yau mata ne ka ce za ka bi su, to ina ganin sai in ka kama aure sai ka yi aure 100 baka wasa ba. Wannan kwatan ba babu. Don haka mace da duk ta kuskura da gangan da gayya ta tambayi saki, to ita da kamshin aljanna har abada. Sun maƙala da'ifatun kasiratu min salafi, wani magabata sun yi magana wa a'immatul khalaf da waɗansu ainihin jagorori, innahu la yajuzu khul'un illa an yakuna shaqaqu wa nushuzan fi janibil mar'ati. Kamar khul'i da ake yi, kun san dama shi ana khul'i kamar.
Kun san magana da Allah subhanahu wataala yake ya cike cewa bai halasta gare ku ku amshi abin da suka ba ku, kuka ba su na sadaki da sauransu, sai inda kun yi tsoron ba za su ainihin kiyaye dokokin Allah ba. To ana khul'i shine mace sai ta ce ba ta sani. Najeriya aka fi irin wannan. Mace ce ta ce ba ta san miji, iyaye suka yi kowa da kowa suka yi, sai aka zo wurin alƙali. To su da suke Najeriya, idan aka zo aka zauna wurin alƙali, sai a ce wani daga cikin mazauna wurin shari'a, sai a ce mace na ta tsaye. Idan ta tsaye, sai a ce to wannan matar ka ganin kamar dubu nawa za shi aure, kamar jika 100 nawa za shi aure ta. Ita kuma da auren ta bai wuce naira 100,000 ko jika 100 a Allah kala ko 200 ba, to sai a ce miliyan guda ka samu irin ta. Shi kuma uba bai da ko 500,000. Kenan kaga dole a fasa da maganar sake auren ko? Shi ne ake cewa khul'i. Kenan a ta ba da abin da zaka je ka sami makamanciyarta, shi ake cewa khul'i. Kenan ta fanshi kanta kenan. To shi kuma khul'i bai tabbatuwa ma damar mutum ya ainihin kwana aure da matar shi sannan ta ba shi khul'i, wannan bai yi ba, sai in dai menene a ainihin matsala ta faru wadda take tsakanin miji da ya ta ƙi yarda shi santa ya mace ko abin da ya kamar haka ga. To wannan dole kuma wannan sai ta biya khul'i. Fa yajuzu lirajuli hina izin qabulu fidyatun. To wannan lokacin da cin fansar kanta sai shi karɓa. In dai ta ce ita gaskiya ita za ta fanshi kanta, to shikenan sai kawai sai ya karɓa abin da ta ce za ta fanshi kanta da shi kenan. Sai ya je ya nemi wanda yake son shi, ita kuma ta nemi can, ita kuma ta gani ya fi ta fi shi kenan. Na'am. Fa yajuzu rajul, namiji ya halitta, wa hata ju sun kawo hujja bi qawli ta'ala wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. Bai halitta gare ku ku karɓi abin da kuka ba su na wani abu ke na sadaki, illa an yakhafa Allah kima hududallah, sai in kun ji tsoron ba za su kiyaye ainihin dokokin Allah ba. Qalu, sai suka ce falam yashra al khul'a, ba a ainihin shar'anta khul'i illa fi hadhihi al halatu, sai in cikin wannan halayya sun zo na mace ta ki miji. Fala yajuzu fi ghairiha, bai halitta wannan illa bi dalili, sai dalili, wa aslu adamuhu, da kuma ainihin asali na rashin ainihin wannan mata, mutum ya rasa wannan matan. Wa mimman zahaba ila haza Ibn Abbas wa Dawus, da wanda ke suka zo akan wannan, dan Abbas ya zo da wannan, wa Dawud da Ibrahim da Da'u wa Hasan wa jamhur, da jamhur na malum ma, hatta qala Malik, hatta Malik shi ya faɗa wannan, wal Auza'i da Auza'i, law akhadha minha shay'an, da dai mutum ya karɓi wani abu, wa huwa madarun laha wajaba radduha ilaiha. In ma mutum ya kuskure ya karɓi wani abu, to yana da wajaba ya maida ta mai, ita za ta maida masa, inda ta karɓi wani abu wurin shi sai ta maida. Wa kana talaqu raja'i, to ya kasance sai in dai saki ne na ainihin na maidawa. Qala Malik wa huwa al-amru allazi adraktu nasu, wannan al'amarin da ke faruwa ga mutane alaihi. Wa zahabu Shafi, da mazhaba ta Shafi radiyallahu anhu, annahu yajuzu lahu, ya ce khul'i yana halasta fi halin shiqaqi, na ainihin kiyayya ta tsakanin mata da miji, wa inda ittifaqil, da kuma inda aka ainihin dace aka ittifaqi na malumma. An Habibata bint Sahali al-Ansariya annaha kanat tahta Sabit. Ita wannan Habiba diyar Sahal, mutum ne Madina, ta kasance tana ainihin aure da Sabit dan Qais. Wa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja ila subh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hita zuwa masallaci sallar asuba. Fa wajada Habibata bint Sahal, sai tar da Habiba diyar Sahal inda babihi fil galas, sai tar da ita bakin ƙofa, kuma akwai sauran duhun dare. Da ya tarar da ita a wannan yanayin, sai faƙala, ma sha'anuki, menene damuwarki? Manzo sallallahu alaihi wasallam, mina nabi damuwarki? La ana wala Sabitu bin Qais, tace ai tsakanina da ainihin Sabitu dan Qais ne yayi matsala ce ta faru tsakanin da shi. Li zawjiha, ga ainihin ga mijinta shine Sabit. Falamma jaa zawjuha, lokacin da mijinta ya zo, Sabit bin Qais, Sabit dan Qais, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hazihi Habiba bint Sahal, wannan Habiba ce diyar Sahal. Qad zakarta ma sha Allahu an tadhakkura. Fa qalat Habibatu ya Rasulullah, kullu ma a'dani indi. Sai da aka tambaye shi ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa, ta ce lalle hakan haka ne, haka abin da yake faruwa, lalle ita ce ta taho ta bar ni kuma ta nuna ba ta so na da sauransu. Sai take cewa ni manzo Allah, ni gaskiya abin da duka ya bani shi na nan aje, ban ba taba ba.
Duk kyautar da ya min da sadaki da komai shi ana aje, ban ma taɓa su ba. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: khuz minha. Sai ce karɓi abin, karɓi kayanka kawai, karɓi kayanka. Fa akhadha minha, sai ya karɓa. Wa jalasat fi ahliha, ta zauna ta tace inda mutanen suke nan. Wa an Ibn Abbas anna imra'atan Sabit bin Qais, ita ce dai wannan mata Sabit dan Qais, atin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ta zo manzo sallallahu alaihi wasallam, fa qalat: ya Rasulullah, ma a'ibu alaihi fi khuluqi wala din. Ni ba ban ainihin kishi ba, ban taɓa wani aibata shi akan ɗabi'unsa ba ko addininsa ba. A'a, ni dai kawai dai san shi ne kawai ba na yi, san shi ne kawai ba na yi. Haka ta faɗi. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: aturaddina alaihi khadiqata? Kina da ake iya maida mai abin da ya baki, kayan da ya baki? Qalat na'am, tace eh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi cewa: iqbali khadiqatika wa talaqaha taliqatan. Ka karɓi kawai kayan ta baka, sai ka sake ta kawai saki, shikenan. Ta ta yi kawai shikenan, ta nemi wani. Kenan kun ga nan ganin kenan wanda ka dan samu dan abincin da suka samu wurin cewa a gyara, a yi menene, a dan yi abubuwan da za a zauna mata da miji. Kun ga abinci ya ɓaci nan ko? Tunda inda ainihin tana iya faruwa da sai manzo asama ce to akwai wata aya da za a karanta mata ka ta soka a rubuta maka alaka ta mahabbatu mini ko?
Gaskiya ne.
To kaga babu wannan. Sai ya ce kawai in dai akwai, tunda ita ka kinka, in dai akwai abin da ta amsa shikenan kawai mayar masa kawai. Mayar masa kawai kayan, sai ta mayar masa wannan kayayyakin. Kenan kaga nan shi ke nuna kenan ba waccan magana ta cewa ila dole sai an abun gashi. Na'am. Sai bayani kuma dangane da duka dai ɓangaren da ya saki. Wa qauluhu ta'ala: fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'di hatta tankiha zawjan ghaira. In dai mutum ka saki mace, saki ya kai saki uku, bai halasta sai ta auri wani miji na daban. Annahu idza talaqa rajulu imra'atahu talqatan salisa, in mutum ya saki matar saki uku, ba'da ma arsala alaiha talaqu marratayn, bayan ya mata saki biyu, fa innaha tahrumu alaihi, tana haramta gare shi hatta tankiha zawjan gaira, sai ta auri wani miji na daban. Ai hatta ya ɗauha zawjan akhar fi nikahi sahih, har sai wani namiji ya take ta taki na aure. Kenan lokacin tabbar gidanka, to ba kai ne mai cewa ta tahi ga wani miji can ba ta aura ka biya shi shi ta aure ta ba, hakan ne ba. Kai ne zaka bar sai ta yi aure. Dama har in dai ya zama to cewar ka san da so da yawa shi wannan soyayya ba ta taɓa barkewa sai lokacin da a ce ma yi saki uku. Dama lokacin nan ta haramta gare ka. To wannan lokacin sai ka ga cewa babu wata mace duk duniya wadda ainihin ta samu mu mun ga wanda sun ga sun kai rawa rawa gidan sarakunan su rawa. Eh, wurin kai da kawo, to ba an yi kamar rawa ba, wurin kai da kawowa dan Allah shi mace mata ta shi kaso, amma idan mai shi mata shi. Da aka ce ba makawa shi kenan, ya riga magana ta riga ta kare. Ai kai na kai, ai kai na kai, kai na kai makanka. Kenan abin da za a yi shine nan sai ta auri wani miji na daban wanda ba kai ba, kuma sai ya take taki na aure. Akwai wani bawan Allah da muka taɓa zama da shi wani lokaci. Shi ashe shi muna ganin yana aikin lambuna tare da mu. Ashe shi an ɗauko shi dokin suka ne. Wata mace ta zo ta ɗauko shi ta kawo shi. To shi baya da aiki sai hidda mata wannan wuta da ake cewa. Ɗiba haramiya ne yake yi. Wallahi wannan motar na injin albasa ba ita da sai an zo ta damai. In ya zo ya tsaye jiki ya ce hakan ga ya tsaya nan na haɗi ne kare yana iya tsaye shi nan. Sai yana ba mu labari, ina da shaidu har mutum ɗaya, biyu, uku. Yake cewa ka san wance kaza ni ne hidda mata wuta, ka san wance kaza ni ne hidda mata, ka san wance kaza ni ne hidda mata wuta. Ashe ita kuma wannan matar abin da take ɗauka, ita sai ta ɗauko shi ne zaman ainihin ɗan haya, sai ta zo ta amso kuɗi ga wance ta ce ita za ta kai inda za a yi ba, sai a ce mace ta yi aure, ba muna misali a ce kwatankwace a ce muna ba da gishir ba, sai a ce a mace ta yi aure Kwanni. Ita kuma daga nan cikin ba da gishir nan ba ta ita ba. Tana nan, eh, sai a gama kaya a shiga mota, sai da maraice za a yi kwana a dawo. Nan na, eh, sai ta yi kwanaki ko sati guda kenan an tabbatar da wannan shi kenan sai abin gashi. Shi kuma ba ma shi gumki na ma shi zaman gumki yake. Ya lisa wani mace fiye da huɗu ko biyar wanda ce mana shi ne wannan aikin. Shi ko ba shi ake ba kuɗin ba, ita wancan ita ce mai ɗaukar wannan abubuwan. Shi ko shi ita ta baya ko mijin ya bayar da wannan kuɗin a yi wannan aikin nan. Kaga wannan duka bai halasta ba.
Shine ainihin aka ce dole sai wani namiji ya take kwana na aure, sa'an nan menene, sa'an ta halasta ga wancan wanda suke uku. Walau wadi'aha wadi'un fi gairin nikah, da dai a ce ta je ta yi zina ne, ba aure ne aka yi na gaske ba, to wannan ainihin ba ta halasta ga wanga miji wanda ya rabu da ta mai saki uku ba. Walau fi mulkin, ko da ainihin ya yi jima'i ta na mallaka ne, kenan baiwarsa ta hannun dama, lam tahillu li awwal, ba ta halatta ga wancan ba, li'annahu laysa bizawji, domin shi ba akan aure ba ne. Wa hakaza law tazawwajat, da dai a ce ta yi aure, walakin lam yadkhul biha zawjun, lam tahillu li awwal. To da dai a ce ta yi aure, to lokacin ta je ta yi wancan auren ɗin nan, to miji wancan wanda ta auren nan ba ta yarda ya take ta ba, to babu wannan aure na wanga, ko da ta dawo gidan wanga na kawai suna zama da jaki da jaka ne kawai, babu wannan auren. An Aisha radiyallahu anha qalat dakhalat imra'atun Rifa'at al-Quraizi wa ana wa Abubakar inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa qalat inna Rifa'atu talaqani batata. Nana Aisha take cewa wata mace ta shiga wurin mu da ni da Ababakar tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai take ita wannan matar ta zo ta ce mijinta Rufa'ata ya sake ta kuma saki uku. Saki uku ya mata. Ta ce wa inna Abdurrahman bin Zubairi tazawwajani, sai Abdurrahman dan Zubairu ya aure ta. Da ya aure ta, wa inna ma indahu mislu hudbatin wa akhazat hudbatin min jalbabiha, sai ta ce ita ta bayan Rufa'at ya sake ta, to ta auri Abdurrahman dan Zubairu. Ta ce amma fa mutumin nan ai jela ta yi kamar sai ta kama kamar abin hijabinta kenan, miya ta jela ko wata ta daure zane, ta ce ya abin ta tashi fa kamar jela gana take kenan. Kaga nan sharna ta kasanta ko ta san ta kuma inda wancan, sai ta kawo abin jela hijabin, ta ce ai ya abin shi da kasan jela ne take kenan, ba namiji ba ne. Ta nuhin kenan mutumin nan ba namiji ba ne, ita ba ta san shi. Me take so? Tana son kenan ta cire haramiya ga shi wanga Abdurrahman din. Wa Khalid bin Sa'id bin As bilbad, ai Khalid dan Sa'id shina ainihin menene bakin ƙofa, lam yu'zan lahu, ba ai masa izini ba. Fa qala ya Ababakar, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya Ababakar, ala tanhi hazihi al-amma tajharu min bayni yadayya? Shin Ababakar, shin kaji mata gashi abin da shin taka bayyana mini, shin kaji maganganun shi da take yi, shin kaji maganganun da take yi? Sai maza sa cewa ba ma za da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba an tabassami, yana dariya, yana kirkicewar dariya dangane da maganar da ta yi. Kenan ya san kenan ƙarya ta kai, ba gaskiya ba ne, tana son kome ne da wancan. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce ka annaki turidina an tarji ila Rafa'ati, ke dai na gane wani abu ɗaya da kika ce shi wancan al'aurar shi kamar jela ne take, kenan ba namiji ne ba, kenan na gane ki a san ki koma inda wancan mijin naki ne.
Tsohon mijin.
Eh, tsohon mijin naki sai kuma da shi ke. Sai manzo sallallahu cewa la hatta tuziqi usailataki wa zuqa usailataki, ba za ki taba komawa inda Rafa'ati ba sai shi wannan Abdurrahman ya ɗanɗana zuma shi, shi ma ya ɗanɗana zuma, kenan sai kun yi kwana aure na gaske.
Gaskiya ne.
Sannan ki zo ki yi idda, sannan ki koma inda wancan. Nan gana an sha ganin waɗanda suke ba ma waɗansu kuɗi su cire musu wannan ainihin wutar da haramiyar. In ya zo ya ce sako, shi ce bai saki, ita kuma ta ce kuma ba ta faɗa namiji irin wanga ba. Ai ba kuɗi ba ne ko ba suran mutum ba ne, a'a, mu'amalar wani ce da ta wani ma ba ɗaya ba ne. Ita ce kawai ita ba za ma ta hito wajen taka gidan zama. Don haka Allah subhanahu ta'ala shi datar da mu. Don haka abin da ya fi dacewa shi in dai mace namiji ya saki mata ba ta halasta gare shi sai ainihin ta auri wani can na daban, inda saki uku ne ɗaya bayan ɗaya ko saki biyu sannan daga baya ɗaya, to shi kenan wannan ba makawa. Sannan kuma akwai bayanai an yake cewa an Abdullahi bin Mas'ud qala la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muhalli wa muhallalahu. Allah ya tsine ma waɗanda suke masu ɗanɗano, auren ɗanɗano kenan, su ne irin wannan masu yadda wuta, masu yadda haramiya, su ba su da aiki sai yadda haramiya. To Allah ya tsine ma ainihin da wanda yake yi da ita mace da take da shi ma wancan. Akwai su ma maza su ma da suke, su ma ba aure suke yi ba, idan suna son ya mace za su kai aure ta ne kawai don su biya buƙatar su. Lokacin da suka biya buƙatar su shi kenan kawai sai su sake ta, kuma sai a yi ga wata.
To waɗannan duka sun shiga cikin irin wannan tsinuwa. Fa in talaqaha ai zawjun sani, miji na biyu, ba'da dukhuli, bayan ya ainihin sadu da ita, fala junaha alaihi ma, babu laihi an yi taraja'a. In miji na biyu ne shi ya ai kwana aure da ita, babu laihi mutum ya dawo da ita. Ai mar'atu zawjul awwal, shi wace miji kenan, miji na farko kenan, wannan lokacin za a iya kenan a dawo da shi kenan, zai iya dawo da matar shi kenan. Shine sai malai ke cewa wa qad ikhtalafa al-a'immatu rahimahullah, ainihin malamai Allah shi musu rahama wanda suke magabata kenan tabi'ai, fi ma iza dallaka rajulan imra'atun dalakatan aw dalakataini, mutum yin mata shi saki guda ɗaya ko saki biyu, wa tarakaha hatta in qadat iddatuha, ya bar sai da ta gama iddata, summa tazawwajat bi akhir, sannan ta auri wani na daban. To na su yi saɓani akan magana ne. To fa dakhala biha summa dallakaha, sai wani can namiji ya aure ta, sai kuma ya sako ta. Fanqadat iddatuha, har ta gama iddata, summa tazawwaja awwal, sannan sai ta dawo inda wanga miji na biyu. Mutum na ya mace shi saki guda ɗaya ko saki biyu, ba fa saki uku ba, yayi mata saki ɗaya ko saki biyu. To shine da ya tsaida ta sai ta gama idda ta, ya tabbatar ta gama idda, sai wani namiji can ya aure ta. To shine aka yi saɓani. To idan mace miji ya aure ta, ta hito da inda shike ta gama idda, to shine wannan abin suka yi saɓani akai. Hal ta'udu ilaihi bima baqiya min as-salas, shin akwai abin da ya rage na wancan yaggiya uku na wance ne kenan? Dama shi ana lissahi, kai mace saki ɗaya, kai mata biyu, to lokacin da kai mata uku, to shine ta haramta gare ka. To lokacin da kai mata wannan saki biyu da ta tafi inda wancan, to in ta dawo shi waɗanda yaggoyi na farko sun rushe, yanzu ka gina wasu sabi ne akan wannan. To su shine nan da suka yi ainihin saɓani akan wannan. Wasu suka ce a'a, yanzu ta koma kamar sabuwa gare ka, ta koma sabuwa gare ka kenan ma yanzu in za ka sake ta, za ka mata saki ɗaya, biyu, uku, da wannan da za ta iya haramta gare ka. Amma yanzu ta dawo kenan, wancan nan, waɗancan kenan saki da kai mata guda biyu kenan sun rushe kenan. Sa'annan sai suka ce ai kama huwa mazhabu Malik, haka shi ma mazhaba ta Imam Malik, wa Shafi'i da Shafi'i, wa Ahmad da Ahmad bin Hanbal, wa huwa qawlu da'ifatun min sahaba, da kuma magana ta ainihin wasu ɓangaren sahabbai. Aw an yakuna zawju sani, ko kan ce miji na biyu, qad hadama, ya rusa, ma qablahu, abin da yake gabani, min talaki, na saki. Fa iza adat, in ta dawo, ila awwal, zuwa ga wanga na farko, ta'udu bi majmu'is salasa, ta dawo akan yagiyoyin ta kenan guda uku. In mace miji ya aure ta ya rusa duka waɗancan yaggwai da suke aka nuhi kenan, mutum ya saki mace saki uku, ta saku kenan duka baki ɗaya, sai in ta auri wani. Iza hadama salas, in waɗannan uku suka rushe, fala anna ya hadima ma dunaha, domin yana rusa ainihin abin da ba wannan ba, bi dariqil awwal, wata hanya ta daban. Aka sarar lokaci. Na'am. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa iza tallaqtumun nisa.
وإذا طلقتم النساء فبلغ أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا.
Na'am.
واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة. وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به. واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa iza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna, lokacin da kuka saki mataye suka kai ainihin lokutan su. Daman idan ka saki mace, daman nan za ta zauna daman gidanka, in dai saki raja'i ne, saki ɗaya, biyu, to wannan za ta zauna gidanka sai ta gama idda, shikenan wannan sai ta hita. To lokacin da kuka saki matayen ku suka kai ƙarshen iddar su, to fa amsikuhunna, kuna iya riƙon su, kuna iya ku maida su kenan, bi ma'rufin, da kyakkyawa, aw sarihuhunna bi ma'rufin, ko ku sake su kyakkyawa. Shine zaka sake ta sai ka gama mata wasu 'yan kayayyaki, Ka gama mata da kamar 'yan turmi huɗu biyar, ka ce don saboda Allah shi ba ta wani miji can, daga wani ta yi kawa wani miji can shiganta shaware ta, ka gama mata da abincin da za ta ci da sauran su kayan ta samu miji mai ɗaukar ta. Wala tumsikuhunna, kar ku riƙe waɗannan mataye nan diraran da saboda cutarwa. Ka san wani ya tabbatar da baya son wannan matar, amma sai ce wallahi sai na gasa mata kwakwa. Ni ban saki sai na gasa mata kwakwa, sai ta ci wuya gidan ga. Dan ya san saki hannun shi ne shi, ai ba saki ba hannun mata yake ba. Kenan wala tumsikuhunna diraran, kar ku riƙe su dan ku cutar da su, lita'tadu, domin ku ƙetare iyaka. Wa man yaf'al zalika, duk wanda aikata wannan, faqad zalama nafsa, kanka ne ka zalunta. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Duk lokacin da kai wannan, kanka ne ka zalunta. Wala tattakhizu ayati llahi huzwa, kar ku riƙa ayoyin Allah da izgilanci. Wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya muku, wa ma anzala alaikum, da abin da aka saukar min alkitabi, na littafi, wal hikmata, da hikima. Nan ganan alkitab alqur'ani, wal hikmata shine hadisan manzo Allah sallama. Yu'izukum bi, Allah yana muku wa'azi ne da wannan. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, anna Allah bi kulli shay'in alim, ga dukkan abin da kai aikatawa Allah ya san shi. Kenan ka ga nan ga da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tattakhizu ayatallahi huzwa, kenan ka san ga doka ga yadda take, sannan kuma ka take ta. To wannan shine babban zalunci, shine ka riƙe ayoyin Allah da izgilanci. Sannan kuma wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya muku kai miji. Yanzu in ka saki mace guda ɗaya, kaga kai wata ni'imar da aka gare ka, kai baka idda ba. Ba a cewa sai ka yi wata 3 sannan ka tai ka yi aure. Radda ta hita gidanka, idan kana da kuɗi da za ka shigo da wata. Ko ba hakan ne ba? Amma ita kuma dan saboda raunin da aka gare ta, kaga sai ta je ta yi wata, in mai al'ada ce wata guda sai ta yi wata 1, wata 3, in mai wata 2 sai ta yi wata 6 na idda kenan. Kenan shine ainihin wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya gare ku, ma anzala alaikum, da abin da aka saukar kenan a cikin littafi alqur'ani, wal hikmata, da hadisan manzo Allah sallama, yu'izukum bi, Allah yana muku wa'azi ne. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, anna Allah, lalle Allah, bi kulli shay'in alim, ga duk abin da kuke ne. In kun bayyana abu, Allah ya san abin da kuke. In ma kun ɓoye ma, Allah ya sani. Kenan kakkai wannan da saboda cutarwa, ka riƙe 'yan mutane, kuma ka san ba ka son ta saboda ta cuta mata, wannan bai dace ba. Dan haka insha Allah nan za mu dakata. Inda muka yi daidai Allah ka ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma ƙarancin ilimi ne Allah ka yafe mana. Yau dai ba a abin gashi akwai wuya. Ba a traduire de français, insha Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Insha Allah, cher parents, on n'a qu'à m'excuser beaucoup, insha Allah. Si Dieu a veut, insha Allah, demain on va traduire un peu, insha Allah, comme le temps veut, insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.